Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labarina. Shirin da muke baku labarin abin da ya baka al'ajabi wanda sai daga baya kake da na sani. Walau ko a soyayya, walau kuma a wani abu na ɓangaren rayuwa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne akan labarin Muhammad wanda yake bamu labarin yadda suka yi da wata budurwa wadda bai san ko wace ce ba. Muhammad ya tsaya inda yake bamu labarin yayin da wata mota ta zo ta dake shi a baya yana kan tafiya a kan mashin, inda yarinyar ta ce masa, "Mu yi magana da kai anjima." To daga nan ne inda labarin Muhammad ya dakata, yanzu kuma za mu koma ɓangaren Muhammad domin mu ji yadda ta kaya. Ko da ta shaida min cewa ɗazu ta yi min laifi amma ta yi zaton zan gane ta, sai kuma ta ga ban gane ta ba. Da na tambaye ta kawai sai ta kashe wayarta. Bayan ta kashe wayarta na shiga wani sabon kogin tunani. Amma abin da zai baka mamaki, kwata-kwata na kasa tuno wancan hatsari da ya faru da ni a titin Zuro. To kamar dai yadda na saba a ɗabi'ance, a duk lokacin da wannan yarinya ta yi yunƙurin jefa min wani waswasi a cikin zuciyata, sai na fita daga harkarta na goge tunaninta a cikin zuciyata domin na samu sararin aiwatar da wasu al'amura wanda suka shafi rayuwata. To a wannan rana ma dai hakan ce ta kasance tare da ni yayin da na fita daga harkar tunanin sai na gano abin da take ƙullawa. Na ci gaba da harkokina har dare inda na je na kwanta na ci gaba da baccina. Ina cikin bacci ne sai na yi mafarkin cewa an turo min da saƙo ta cikin wayata ta salula tare da gaya mini wasu maganganu masu zama zuciya. To kashe gari da safe ina tashi sai na tinkari wani abokina Malam Zayyanu. Shi dai Malam Zayyanu ɗalibin makarantarmu ne, makaranta ɗaya muke yin karatu da shi, sannan kuma ɗalibin ilimin addinin Musulunci ne. Malam Zayyanu mutum ne mai kamun kai. Ba ni ba ma da nake abota da Malam Zayyanu, da yawan ɗalibai sun aminta da Malam Zayyanu. Ko da magana Malam Zayyanu ya fitar ba za a yi masa musu ba domin ana kimanta shi. A lokacin na kwashe dukkanin labarin abin da ya faru a wannan mafarki na gaya wa Malam Zayyanu. Muka yi sallama da shi na tafi harkokina. Wani dare mai zagayowa yana ƙara zagayowa. Cikin dare ina bacci na tashi da zumar na yi sallah na fulfili cikin dare domin Allah ya warware min wannan tufka da take yi tare da warwara. Ina cikin yin alwala ne kawai na zo na yi sallah sai na kwanta. Ban daɗe da kwanciya ba sai na ji wayata ta danna wata iriyar ƙararrawa. Ga dukkanin alamu saƙo ne ya shigo min. Zuciyata take tambaya ta da kaina, kai kuma wane irin saƙo aka turo maka cikin wannan talatainin dare? A sanyaye na miƙa hannuna na ɗauko wayar domin na tsorata matuƙa. Ko da ɗauko wannan waya sai na ga saƙo ne ya shigo wayata ɗauke da kalamai irin wanda na bayyana wa Malam Zayyanu a cikin mafarkina wanda na yi a daren jiya. Sai ga su an sake turo da su a cikin wannan daren. Cikin wannan dare wani matsanancin tsoro ya kama ni, na rasa yaya zan yi da rayuwata. Haka na kwashe tsawon wannan dare ina ta famar saƙe-saƙe, rabi bacci rabi kuma tunani. Wani lokaci da zarar baccin ya ɗauke ni sai na firgigit na farka saboda tsabar tsoron da yake cikin zuciyata. A cikin wannan dare ne ma har na yi wa kaina alƙawarin. Yayin da na yi wa kaina alƙawarin cewa in Allah ya so ya yarda, daga wannan karo ni kuwa ni da shafin sadarwa mun yi sallama har abada. Ba zan sake hawa wani shafin sada zumunta ba. Ganin yadda na lura da wannan al'amari wanda yake neman taɓarɓara rayuwata. Tun abin yana burge ni har abin ya zo ya koma yana bani tsoro. Gashi kuma al'amarin na neman ya shafi karatuna. Ko da makaranta na je babu abin da nake yi. A zaune nake, malamai suna ta karantarwa amma ina kallon su, amma tabbas zuciyata ba ta gurin. Kwata-kwata zuciyata na ɗauke da tunanin wannan yarinya da ta kasance min tamkar shu'uma a rayuwata. Ana idar da sallar asuba na gangara gidan su Malam Zayyanu. Kasancewar gidan su Malam Zayyanu gida ne babban gida, kuma gidansu suna da rufin asiri. Hakika gidansu za a iya kiransa ɗaya daga cikin gidajen masu kuɗi na wannan layi namu. Haka na je na yi magana da mai gadin wannan gida.
Mai gadin ya tabbatar min da cewa yanzu nan Malam Zayyanu ya shiga gida. Ko da shigar wannan mai gadi, ya je ya sanar da Malam Zayyan. Malam Zayyanu ya fito, muka gaisa da shi, sannan ya ja ni muka shiga zuwa cikin gidan nasu. A zaune nake, jikina yana ta famar ɓari. Malam Zayyanu ya dube ni tare da faɗin, "Me ke faruwa?" Na zayyana wa Malam Zayyanu dukkanin abin da ya faru a cikin wannan mafarki nawa, kuma na tunasar da Malam Zayyanu idan bai manta ba, a shekaran jiya ne na zo nake bashi labarin na yi wannan mafarki. A daidai lokacin da wannan saƙo ya taho min, har sai da na murtsaka idanuna na ji ko bacci nake yi. Amma abin da zai baka mamaki, Malam Zayyanu, ka ga wayata. Ina ɗauko wayan nan na miƙa wa Malam Zayyanu da zummar ya duba min wannan saƙo. Malam Zayyanu ya ce, "Me ka rubuta a kan wannan lamba?" Na ce masa, "Za ka ga sunanta, na sanya mata wata yarinya." Malam Zayyanu ya ce sam bai gani ba. Ko da na karɓa na sake bincika wannan waya, sai na ga tabbas babu wannan saƙo. Al'amarin ya ci gaba da razanar da ni.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.
Tsayawa Malam Zayyanu ya yi, ya zura min ido tare da faɗin, "Anya kuwa wani abu bai fara samun ka ba?" Na tabbatarwa da Malam Zayyanu ni ma hakan nake tunani. Malam Zayyanu ya ce min, "To haƙiƙa ka dage da yin azkar. Tabbas idan ba ka dage da addu'o'i ba, to rayuwa za ta zamo maka wandan ƙarfe." Na yi matuƙar tsorata sosai da na ji Malam Zayyanu ya ambata min wannan kalma. Ƙirjina ya wani irin muguwar bugawa. Muna cikin haka da Malam Zayyan, sai kawai na ji an kira ni a wayar salula. Na ɗaga wayata na kara a kunnena. Na saurara domin in ji wa ke magana. Kasancewar an kira ni da wata lamba ne wadda babu suna a cikin wannan lamba. Ko da yin maganar ta, sai na ji ashe muryar ta ce. Sai ta ce min, "Kana ina ne?" Na tabbatar mata da cewa ina gida. Sai ta ce min, "Baka gida." Na ce mata tabbas ina gida. Sai ta gaya min cewa ba tare da na yi ja in ja da ita ba, za ta gaya min wani umarni in bi su ba tare da na bayyana wa kowa ba. Na ce mata ina sauraron ki. Ta ce min tabbas ne ka yunƙurin tashi ka koma gida ka bar gurin Malam Zayyanu. Idan kuma ka ƙi barin gurin Malam Zayyanu, to za ka bar gurin Malam Zayyanu ba tare da ka shirya ba, kuma sannan zan baka matsala a rayuwarka. Matsala kuma gagaruma. Tsoro ya matuƙar kama ni. Miƙewa ni na kwashi takalma na a hannu ba tare da na yi wa Malam Zayyanu wata sallama ba. Malam Zayyanu ya miƙa hannu tare da riƙo ni, "Ina za ka?" Na ce masa, "Ka tsaya Malam Zayyanu, ina zuwa. Bari na leƙa ƙofar gida. Wannan da muke magana a kanta ta ce min tana ƙofar gida, bari na je na ganta." Haka na shilla wa Malam Zayyanu wannan ƙarya, na samu na fito daga cikin gidan su Malam Zayyanu. Na dawo gida na zauna. Wani abin baƙin ciki shine 'yan gidanmu kansu ba su san halin da nake ciki ba, amma tabbas sun ga alamun damuwa a tattare da ni. Mai saurare, ina matuƙar da na sani game da wannan labari da nake baka. Ka biyo ni har ya zuwa ƙarshen labarin, zaka ji da na sanin da na yi a rayuwata. Muna cikin wannan yanayi da ita. Amma duk da wannan yanayi da muke ciki da wannan baiwar Allah, hakan bai hana ni zuwa makaranta ba, kuma bai hana ni yin karatuna ba cikin dare. Wannan ɗin bai hana ni yin azkar ba, kuma na ci gaba da yin salloli na kullum guda biyar a rana. Kullum ina cikin tunanin cewa to me yasa wannan baiwar Allah ba za ta daina bibiya ta ba? Na ƙudure a raina kuma na ƙaddara wa kaina cewa a duk ranar da ta sake kirana, sai na shaida mata ta fita daga rayuwata, ko da kuma za ta kashe ni. Ina cikin wannan yanayi ne sai kawai na ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Ko da na tashi na miƙe na buɗe ƙofata, sai na ga ashe Malam Zayyanu ne. Malam Zayyanu yana shigowa ya samu guri ya zauna, ya tambaye ni, "Menene matsalarka ne har yanzu a rayuwa? Ina so na baka shawara Muhammad, kada ka kuskura ka jefa rayuwarka cikin wani garari wanda a ƙarshe zai lalata ƙwaƙwalwarka ko tunaninka. Na sha gaya maka ka yawaita yin addu'o'i." Labarina. Wannan dai shine takaitaccen labarina, kuma ku ci gaba da bina ku ji yadda muka kasance da wannan budurwar yarinya. Kada ku manta ku danna subscribe akan Algaita Media, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Kina son ta, mai yasa ke ba kya fito ba ki tambaya.